Masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Binta Garba Sale Novels TV. Inda muke kawo muku littafin nan namu mai suna Ƙiyayyar Zuciya. Ƙiyayyar Zuciya kashi na 27. A yi sauraro lafiya. Motoci da yawa suka zo ɗaukar amare, inda kowane wanne ka so shiga sai kawai zaka yi tunda unguwarsu ɗaya. Motar amare kaɗai daban, inda gudun kada Aisha ta ce ba mata adalci ba sai Anty Bilki ta bi na gidan Aisha da Hafsat, sai kuma Gwaggo Saudat, Gwaggo Saratu. Saudat ko sistan na Abba ne guda biyu, sai Murja. A haka aka nufi a gidan amare. Bayan an gama kallon ko ina, sai Murja da kuma Zubaina ƴar Gwaggo Saratu suka fita suka nufi gidan Aisha, tunda ita bata gayyaci friend nata ba, sai suka je domin kwana a gidan. Hafsat, Murja, Zubaina su suka kwana a gidan Aisha, sai wasu relatives da ba za a rasa ba. Washegari kuma Umma ta kira Anty Maryam da Zainab domin su je har gidan Aisha su ci mata mutunci. Ko da suka sai Anty Maryam ta ce, "Umma, kin san gidan ne?" "Eh, tun jiya na sa Spicy kuma ya ga gidan da aka kai ta, domin ya ce duk amaren gidan su a jere yake." Shi da Spicy Umma ta tura time ɗin da aka kawo amarya, yana ganin gidan da aka sa Aisha sai da ya tsorata, amma bai faɗa Umma ba, sai ya mata kwatance. "Okay Umma, ai yanzu za mu je mu ci mata mutunci don ba za mu manta abin da suka yi mana a plaza ba." "Me suka yi miki?" Nan Umma ta kwashe labari ta ba Umma. "Ai wallahi ku je, duk shegiyar da ta muku kallon banza ku ci uwarta." Ai kuwa. Ita ko Umma kwatance ta musu. Nan Anty Zainab ta ja motar da Anty Maryam ko mara direbin ke direba kuma ke direbin. Suna isa unguwar suka ga lambar gidan da Umma ta faɗa musu. Nan Anty Zainab ta ce, "Kin ga gidan nan ba a sa'an Abdul ba ne, ina jin mun ɓata." "No Zainab, maybe gidan ne, dan ba zai wuce a BS kwata aka ajiye ta ba. Mu je mu gani, kin san gidan biki baya ɓata." Da wannan shawarar suka shiga gidan. Daga tsakiyar gidan suka ƙara kallo, lallai duk wanda ya gina gidan nan ya cancanci a yaba masa. Wata mace ce ta fito daga falon tana ƙoƙarin fita, nan suka tsaida ta suna mata kallon ƙasƙanci tare da faɗin, "Waje Aisha muka zo, mu sistan nata ne." Kallon su da kyau yadda suka yi ɗan kama, ta ce, "Ku shiga, tana ciki." Nufa ƙofar main falo suka yi, nan suka ga takalmin mutane, sai suka sa kai. Ba abin da suka fara cin karo da shi sai babban enlargement na Abdul da Aisha. Hakan ya tabbatar musu gidan Aisha ne. Kallon furnitures na falon suka yi, lallai ba ƙarya an kashe kuɗi. Mutane kaɗan ne a falon, sai suka ce, "Ina Aisha?" Da kallon banza aka bi su kan a ce tana sama. Suna haurawa sama suka ci karo da Hafsat, da alama ba su daɗe da gama breakfast ba don kwanuka take fitarwa. "Sannun ku da zuwa." Banza suka yi mata har da ɗan ture ta kan su ce, "Aisha fa tana sama ɗaki na farko." Tana gama faɗa haka ta sauka ƙasa, su kuma suka nufi ɗakin Aisha. Sun yi sa'a ko Aisha ita kaɗai ce a ɗakin. Nan Anty Maryam ta ma ƙofar kin, sannan ta shaƙe Aisha tana faɗin, "Shegiya, wato kuɗin Daddy kika sata kuka gidan nan ko?" "Ni fa ban saci kuɗin Daddy ba, dan da kuɗin Daddy na sata da tuni ya gane. Kenan Abdul kidnapping yake har ya tara kuɗi haka? To Allah ya tona asirin ku, sai mun sanar wa hukuma." Ƴan gidan biki ko jin hayaniya sai suka hauro, suka fara buga ƙofa suna faɗin, "A sake mana amaryar mu." Sai yadda suke buga ƙofa sai suka buɗe tare da fuskantar ƴan bikin suna faɗin, "Wallahi sai mun tona Abdul asiri tunda kidnapper ya zama. Abunka da talaka." Sai suka fashe da dariya suna nuna su da hannu, ko da yake masu kuɗi ne ba su san tsiyan nan ba, haka suka ringa holo suna musu dariya. Ganin an manna musu hauka sai suka tafi. Ɓangaren gidan Saudat Collective na Lawal, gidan su Hafsat suka nufa, inda ake sanarwa mama cewa amarya za su tafi ne, duk da ta san da haka dan Lawal saura sati 2 ya passing out na bautar ƙasarsa. Yanzu zuwa za su yi mata rakiya, in ji antinta. Ɗaya daga gwaggwanta ta ce, sai Hafsat, abu ya yi kyau, su zo su ba da fasfon nasu mu nema musu biza, don already amarya kan an mata. Kiran Abdul, Anty Bilki da Hafsat aka yi a wayan nan suka dawo gidan. Anty Bilki ta ba da fasfon nata, sannan aka ce Hafsat ta tambayi Haidar first. "Haidar ya ɓata min da waya fa." Miƙa mata waya da aka yi, sai aka ce, "Na san ba zai hana ba mu tafi." "No Hafsat, sai kin tambaye sa." Kame kame ta fara nan Anty Bilki ta tuna kila tsoron sa take ji tun daga yadda suka yi awon, sai ta ce, "Ki haƙura da zuwan kawai, kawo mana na Fati." Dama ita zuwan bai wani shige ranta ba, sai bata damu ba. Nan ko suka ba da bizan su. Anty Maryam na koma gida Umma tace, "Kun ci mata mutunci ko?" "Ko dai suka ci mana mutunci, yanzu duk kuɗin uban ku har akwai wanda ya ya ci muku mutunci?" "Umma, muna ganin Abdul fa ko yankan kai ko kidnapping yake me?" Nan suka faɗa mata yanda gidan yake, sai ta ce, "Ɗazu Spicy na ya kira min, wai ɗaya amaryar Dubai za a kai ta." Shiru Anty Maryam ta yi, sai tun can ta ce, "Wannan ƙanwar Hafsat mai kuɗi za ta aura ba shakka, tunda har aka iya rashin mutunci, aka yi rashin mutunci a Na Plaza, ina jin shi ya ma Abdul gidan can. Ya magana ki zai iya zama gaskiya, dan bayan da za a ubansa na gidan Gida ko oho, shi kuma ya gina mai kyau. Safa da Marwa Umma ta fara a falon, a zuciyarta ce, Zule, baki ga ta zama ba, lokaci yayi da zaki bayyana wannan ƙiyayya saboda shi kansu Alhaji Munir amfani da shi kike. Shiru ta ce, ta ce kenan sama da shekara 25 da kike yi aikin gaskiya ya zama a banza, lokaci ɗaya Allah ya turo wanda zai taimake su daga taimake su, ba dai Alhaji Shamaki ba ne. Haka ta ringa ayyana abubuwa a ranta. Ƙarfe 4 dot su Sauda suka bar Najeriya, inda gidan Aisha ko ana shirin tafiya buɗan kai sosai aka yi ma Aisha kwalliya ta kyau, nan aka tafi gidan Abba da ita. Mama 50,000 ta bayar, sai Anti Bilki da ta ajiye 20,000 na buɗan kai, sauran dangi kuma duk suka haɗa 30,000, duka duka kuɗin sun tashi 100,000 kenan. Hafsat ta buɗan kai tunda Saudat ta tafi. Bayan gama buɗan kai sai Abdul ya kira su a waya, mama tana fikin ya ce kada wanda ya bi Aisha gidanta tunda duk jiya an ga gida, ke kaɗai ce na yadda ki mata rakiya. Kan ka ce wani abu ma ya kashe wayar nan, ta fara mamakin ɗokin da yake, me yasa ya tayar da wannan ɗokin akan ta tun farkon auren su? Saboda ba auren soyayya ba ne. Nan ta samu mata ta faɗa mata abin da Abdul ya ce, da aka mota ta zo ta ɗauke su, suna isa gidan direct bedroom suka rufa. Dan already magariba yayin nan suka yi sallah, sai Hafsa ta lura yanayin Aisha ya sauya, sai ta ce ya dai Mrs. Abdul? Da wata shi jikin Hafsa tana faɗan wallahi Hafsa tsoro nake ji, an ce da zafi. Shiru Hafsa ta sai can ta ce ƙarya ne break ɗin, tana faɗin wallahi ba da gaske ba, ni fa daga yadda Aunty Bilki ke mana nasiha ni da Sauda na gane in Abdul ya kama ni ta ƙare. Ta ji ki, ni fa wallahi kunya ki nan ma bana so ki faɗa min gaskiya tun daga ciki a jikin ki. Kama hannun Aisha ta ce kawai ki ba su haɗin kai, if not za ki wahala. Haba Aisha kan sai hawaye har dariya ta ma Hafsa da ta lallashe ta, suna isa Abdul ya shigo ba kunya ya rage nashi a gaban Hafsa, sai Hafsa ta miƙe ta ce ni zan koma, na san waje zai mai da ke dan dare yayi, sai da safe ta musu sannan ta fita. Tana fita Abdul ya ce finally kin zama matata kuma ni a auren ba ɗaga ƙafa, don haka mu je mu yi alwala. To da suka shiga inda suka yi alwala, suna fitowa sai sallah, bayan sun yi ya kuma yi mata tambayoyi nan ta amsa, da kaka ya nufi falo kan ya dama har ta sa sleeping dress, suna shigo ya ajiye ledarsa da kuma plus sai ya zauna ƙasa ya ce zo mu ji. Banza ta masa kamar bata ji ba, sai ya ce duk yanda kika yi ba za ki tsira ba, amma ni dan ni yau ɗin nan sai na sama Abba jika. Nan ma ko inda yake bata kalla ba sai ya miƙe ya nufe ta, da wuri ta kai hannu zai taɓa ta, da wuri ta miƙe tana faɗin kada ka yadda ka taɓa ni Abdul. Murmushi ya game da kai hannunta karo na biyu zai taɓa, nan ta fara ihu ta fashe fashe komai dan da ta samu za ta jefa da shi, gashi idonta sun koma ja har ta fara bashi tsoro, dan shi fa koyar ta ba ta son ya kusance ta ne, amma yanzu abin ya fi gaban haka. Baby, tunda ba kya so ba zan miki ba, amma ko ina ko jinsa ba ta yi sai fashe fashe take. Na tsane ka Abdul, ka fita ka bani wuri. Sosai ya tausaya mata, nan ya bar ɗaki, amma duk da haka yana jin ihun ta. Me ke damun Aisha? Haka suka kwana duk ba su yi bacci ba. Da asuban fari ya shigo ɗaki ne ya ga tana bacci a ƙasa, da rufe buɗe ya ɗaukar mata hijabi game da sa mata, ya ɗaukar ta a hannu suka nufi gidan Abba. Suna isa suka tarar da mama ta yi da sallah. Abdul lafiya ko na ga ku haka? A daidai lokacin Aisha ta farka. Mamma wallahi jiya mun kwana ba mu bacci sai fashe fashe take tana cewa ta tsane ni, inna lillahi, me ke faruwa? Wallahi ban sani ba, shi yasa ma na kawo ta. Kallon Aisha mama ta idan ta duk bacci sai ta ce je ki kwanta. Miƙewa ta tana ɗakin su Abdul kwata gumi nan mama ta ce bari ta tashi mu yanda zai Allah zai yi, to bari na koma gidan kan ta tashi, to sai ka juyo. Koma yayi zuciyarsa cike da damuwa, me yasa Aisha take cewa ta tsane sa da ya matso kusa da ita? Hafsat na tashi ta ga Aisha na bacci a gadon Sis Fati, nan mamaki ya kama ta, da wuta fito waje tace mama me ya kai Aisha nan? Idan ita zaton ta ma Abdul ya mata jinjina jina jina ne ya kata gida, duk da sun ce in hakan ne ma ba zai iya kata gida ba don kunya, shi yasa ta tambaya. Wallahi jiya sun kwana ba su yi bacci ba. Nan mama ta faɗa mata duk abin da Abdul ya ce. Na shiga uku, me ya samu ƴan mutane, sai Allah fa. Aisha bata tashi ba sai 8, tana tashi ta kalli gidan, sannan Hafsat ta ce mama ta tashi. Da wurin mama da sauran ƴan gidan baki suka wuce suka shigo ɗaki. Nan mama ta ce sannan Aisha da kai ta amsa, sannan ta kalli Hafsat ta ce me ya kawo ni gidan nan? Duk kallon juna suka, sai Hafsat ta ce kina nufin baki san kin zo gidan nan ba? Eh da na sani, ai dai ai ni dai na san ina gida. Sai kunyan mama ya hana ta ƙarasa, sai ta ce ina Abdul, ko dai wani abu ya same ta? Lafiyar sa ƙalau Aisha, kwantar da hankali, to kira min shi mu koma gida. Aisha ki karya tukunna ciwon mama. Mama shi fa zan je ne masa girki. Aisha ki zan kira miki ya Abdul ɗin. To ta ce, sannan aka kawo mata abinci ta ci, nan kowa ke mamakin lamarin Abdul na zuwa aka ce tana ciki. Shiga ɗakin ya tana kwance da wuri ta gansa ta sauka akan gadon ta nufe su tare da faɗa jikinsa ta yau gina tare da kai masa kiss a ciki. Nashi shi dai mamaki kawai yake buga ɗin rog ɗin yana faɗin ya kita tare da shafa fuskar ta. Lafiya ƙalau, shine ka kani gidan Abba kai da kace ba ɗaga ƙafa? Tana faɗa tana kwance a jikinsa. Ba ke kika ce kika ƙi ba ni kuma? Ta tambaya dan ita inda Inda ya fita falo iya wanda take iya tuna bata san abin da ya faru bayan nan mana. Eh, ke mana baby, ni fa nan da ka fita falo daga nan ba zan iya tuna komai ba sai yanzu da na gani gidan Abba. Sosai mamakin furucinta ne ya ce, to ki kwanta ina zuwa. A'a, ni kan mu tafi gida, tsaya na faɗa mama. Kwanciya ta shi ko ya fita can ya sanarwa mama abin da ita ma ta ce aka tace musu, sai kanta ya kulle, kowa ya rasa me ke damunta. Nan mama ta ce, Hafsa, shirya ki raka su. Da to ta amsa, sannan ta sa hijabi tare da kama hannun Aisha. Sai Aisha ta ce, ina za mu je? Gidanki, ya Abdul na jiran mu a waje. Da wuri ta sauka sannan ta sallami su mama, suka nemi taxi sai hanyar gidan, tana maƙale a jikin Abdul. Suna isa ta gidan sai ta ce, ni kuma da ni gidanmu, ba zan shiga wannan gidan ba. Rike ta Abdul yana faɗin, baby mu ne. Ture su tana faɗin, na tsane ka, kada ka ƙara taɓa ni. Ta fara ihu, buga kanta da gini, da ƙyar Hafsa ta riƙe ta. Nan suka kira taxi aka sanar aka shigar da ita sai gidan Abba. Suna shiga gidan ta dawo jikin hayyacinta, sai ta ce, Hafsa, ɗazu fa na ce a maida ni amma kika ƙi. Cike da mamaki Hafsa ta ce, na maida ke kika ringa kuka kina cewa kin tsani ya Abdul. Wallahi ƙarya ne, baki maida ni ba, ni ba kuma ina son Abdul, ni kam ki maida ni. Kallon juna suke dan yanzu lamarin Aisha abin tsoro ne. Sai mama ta ce, kina son koma? Eh mama, na san yana jiran ku. Hafsa, ku je da Gwaggo Saratu ku kai ta. Cike da murna ta ce, yawwa mama, na gode. Nan ku aka sake kai ta, suna isa ta fara hauka har da dukan nan suka maido ta kamar ɗazu. Suna shiga hankalinta ya dawo jikinta, ta ce, Hafsat, mu tafi mana. Shiru Hafsat ta mata don Abba ya ce ne ya je neman malami. Ba jimawa ko suka shiga, wani malami ya dube ta ya ce, aljani ke damun. Sai ta ce, wallahi sharri ne, ban da komai ni kam. Sallama malamin ya musu. Hafsat ta ce, Aisha, sau uku ana kai kina cewa ba za ki zauna ba. Wallahi duk ƙarya kuke, yanzu na gane, wato dama ba so na kuke ban da ni ma ta ya zan yi tunanin maƙiyan ubana za su so ni. Tana faɗa haka tana kuka, amma dukansu ba wanda ya damu don gani suke aljanin ne. Ɗaki ta shiga da gudu tana kuka. Ni Aisha na tafka babban kuskure a rayuwana, na bijire iyayena saboda saurayi, tabbas alhakin iyayena ne ke bi na. Kuma na san wallahi ba za su bar ni ba, wai an kai ni zaki zama dole ne, to ko ma mene zan nemi gafarar iyayena, amma ta yaya? Kuka take. Bayan ta gama ta fita za ta yi sai Murja ta ce, Aisha, za ki koma nan? Ita ganin ta gatse suke mata, sai can ta banza da su. Ai daman na san ƙarshe kuke kashe ni kuke son ku yi, to gani ku kashe ni ku huta, tunda uwata ta haife ni ban taɓa aljanu ba. Da aka shiga ɗaki, shiga take da wuya abu da ya shigo, sai Gwaggo Saratu ta ce, ai amma an ce kafin mutum ya aure ya san asalin iyayensa. Mutum da iyayenta ma duk suka kore ta, ai ka san da can ba ta da hankali, yanzu ƴar talaka ko auren dangi kai ina zaka fuskanci wannan matsalar, yarinyar ta haukace wa mutum. Kalamanta sosai suka yi ma Abdul da Aisha zafi, don ita irin tunanin da za su faɗi duk abin da ya zo bakin su ne ba tare da sun yi tunanin yadda za ka ji ba. Ita ce ta ɗora, ai mahaukaciya auro. Dama Zubaina da ka ganta ka gama kunya. Abdul a dai ɗakin da Aisha take ya wuce, yana shiga ya ganta sai kuka take, da wuri ɗaga ta ya sa ta aji, sai ta ce, Abdul, yanzu na gane ƴan uwanka ba so na suke ba, so suke su kashe ni su huta, ka mai da ni gidanmu. Aisha, kowa na son ki, a kai kaɗai kake so na. Tana gama faɗa haka ta sauka ta cigaba da kuka. Can ya ɗago ta sai ya sa bakin sa nata ya kissing ita, ita ko kwashin sa tayi tana tsotsa tana kuma shafa fuskar sa. Ganin yanayinsa ya fara sauya yanayi sai ya zame bakin sa, ita kuma da wuri ta faɗa jikin sa, yana gane tana da buƙatar sai ya zauna da ita ya ce, I'm sorry baby na, gidan Abba kuma akwai baƙi, but I just can't. Kuka ta sake farawa da shi, ita bari ba zai tafi da wuri, ta yi shiru ta kwance a jikinsa har bacci ya ɗauke ta. Ajiyar zuciya ya sannan ya kwantar da ita a gefe ya fita yana faɗin, mama ta bacci, zan fita kafin ta tashi, a da lafiya. Fita ya sako dukkan su tausayin su suke ji. Can bayan Aisha ta tashi sai wata neighbor su mama wacce ba ta nan aka yi awon ta shigo, sai ta ga Aisha ta aka sanar mata abin da ke tafiya, sai ta ce akwai wani malami da ta sani su je. Shirya suke nan suka tafi wajen, sai kallon Aisha ya ce aljanu ne, ya ta karanta kan sai Aisha ta suma, sai ya ce matsalar aljanu kuma haɗa ta da su aka yi. Malam, wa ya haɗa su? Sunanta Sara, tana da ya Zubaina, kuma burinsu Abdul ya auri Zubaina don son da take mishi. Ganin hakan bai samu sai suka haɗa ta da aljanu wanda da zaran ta ga gidan ta da mijinta za ta ji ta tsane su ta ringa hauka. To yanzu malam ya bayar da za a yi da matsala a magance? Akwai, zan haɗa muku magani za ta sha na sati ɗaya, kuma cikin satin kada mijinta kuma kada ka ga mijinta kuma kar ta je gidan. Murmushi suka yi masa sannan ya ma Aisha ya sa masa ruwa ta farfaɗo, sai ya ba su magani suka biya sai gida. Suna isa gida kuma Gwaggo Saratu da kallon da ake mata ta san an gane komai. Abba na da aka faɗa masa ne ya ce aure ya ƙare, kowa ya tattara ya bar masa gida. Dama Gwaggo Saratu ƴan uba ne da Abba, kuma Zubaina ta daɗe tana son Abdul. Cikin rashin nasara suka bar gidan, daga baya sauran ma suka tafi. Cikin kuka Aisha ta ce, dan Allah mama, Abba, ku yi haƙuri, na faɗa muku duk abin da ya zo bakina, ba komai Aisha, ai ba kya cikin hankalinki ne. Abba ne ke bi na kuma na tabbata ba zai daina bi na ba.
Aisha, kin yi babban kuskure da kika bijirwa iyayenki tun wuri, ki nemi gafara insha Allahu, ta ce. 'Yan Dubai kuma ba su ba har ƙarfe 7 na dare da aka gidan Saudat aka ajiye ta, inda da sati za su dawo da Lawal ɗin su Anti Bilki kuma suka nufi gidan baban su Lawal. Saudat na zaune a kan gado, zuciyarta sai buga yake. Nan Lawal ya shigo da ƙananan kaya a jikinsa, da alama yayi wanka ma. Zama yayi bakin gado yana haɗa rai. Saudat ko cewa ta sannu da shigowa. Yawa Bulaki, je ki alwala ki zo. Ganin yadda ya haɗa rai sai ta wuce to da ta alwala ta fito, nan suka tada sallah. Bayan sun idan ya mata tambayoyi ta amsa, sai ya ɗauko kaza a firij ya bata suka ci tare. Ita dai haɗa rai da yana bata tsoro, shi ko hakan ne don kada ta masa gaddama. Yana gama ya gadon ta gama sai ya ce, "Zo ki kwanta." Ba musu ta hau bed ɗin ɗan nesa da shi ta kwanta. Nan ya ja ta jikinsa, a hankali ya fara jefa bakinsa cikin nata, ya fara kissing da aka ya zarce da shafa jikinta. Cikin raɗa ya ce, "Kada ki ji tsoro na, na miki alƙawarin a hankali zan bi ki." Da haka yi addu'ar saduwa da iyali sai kamar da ya alƙawari kuma hakan ce ta kasance. A hankali ya bi ta, yana gama ya mata wanka suka koma bacci. Su Anti Bilki ma sun samu tarba mai kyau, don baban Lawan a halin yanzu bayi da mata, shi da sister Lawan ne a gidan, don Allah ya yi ma mijinta rasuwa kuma sun yi incentive, sai yanzu Anti Bilki sun yi sati. Hafsat, tunda abban ku ya ce kowa ya bar masa gida, haɗa kayan ki ki koma. Mama, zan ke kula da Aisha, zai ki kawai, ni da Murja za mu kula da ita. To ta ce game da miƙewa ta yi ɗaki, nan ta fara haɗa kayan da sai ga Aisha ta shiga ɗakin. Zama ta a bakin ka sai ta ji tana cewa, "Lafiya ƙalau ya Haidar, sai yau ka tuna da ni." Jin sunan sa sai gabanta ya faɗi, ya ce, "Aisha, aiki ne mun ya yake a kowa da kowa?" "Allah lafiya ƙalau, hope dai ma matsala ba." "Wallahi ba matsala kowa." Greet Hafsat kan ba za ta dawo ba ne? Ga duka tambaye ta. Aisha na miƙa mata fan sai ta ƙirfa, sai cewa sai kawai ta ce, "Ashe ka ta fita, ban sani ba." Sarai ya gane Hafsat ta ƙi karɓan waya ne, don haka sai suka yi sallama. Shi fa kewarta sosai yake kuma ya rasa zai yi. Wani zuciya ya ce ya je ya ɗauko ta, amma yana jin kunya, don haka duk ya canza. Sama da Marwa yake a falon, ya rasa yadda zai ɓullo wa lamarin. Daga bisani ya zauna sai tunani yake har bacci ya ɗauke sa. Hafsat ko tana gama shi ta hugging nata tana faɗin, "Allah ya ƙara sauƙi." Sannan ta hugging na Murjan tana faɗin, "Sai kin zo gida nan." Daga haka ta sallami Murja, mama da Murja ta raka suka raka ta shiga tasi sai gidanta. Tana sauka a ƙofar gate Maryam mata sannu da cikin sakin fuska ta gaishe shi, daga nan ta nufi ɓangaren Baba Ladi. A Hafsat, sai yau tafiya ko sallama babu? Kan na tafi na yi ta neman ki ban ganki ba. Au haka na fita, au haka na fita ne, ya gajiya biki? Gajiya ya bi jiki, ya mutu ne yake amarya? Tana lafiya, ta ce a gaishe ku. To muna amsa. Ba ma baba cincin tai, sannan ta ce, "Bari na isa ta, na gode." Apartment nata ta nufa kanta isa ta game da Umma ta fita daga apartment na ƙila sai ta ce, "Ina wuni, Umma?" Kallon banza ta yi mata game da manzan zaki ta kuma sai ta wuce apartment nata. So ƙofar ta a hankali game da maida ta rufe, sai ta fara jan trolley nata, ta ga Haidar a falo yana kwance bacci ma yake a zaune. Ajiye trolley ta sannan ta nufi wajensa, a hankali ta rafa su a kafaɗa shi har ya tsorata, yana buɗe idonsa da suka yi ja don bacci ya kalle ta tana masa murmushi. Da wuri ya miƙe, idonsa duk bacci, ya ce, "Baby na, ke ce?" "Eh," ta faɗa tana murmushi. Da wuri ya hugging nata yana kai mata kiss ta ko ina. "Baby, na missing naki fa," ya faɗa a shagwaɓe. Ita dai dariya ma ya bata, nan ita ma ta hugging nasu tana faɗin, "Miss you too." Daga haka sai ya ce, "Lafiya kike gida yanzu, ya baka je office ba?" "Ni fa ko na je ba abin da nake iya yi dan missing naki. Ya unborn child na?" Hannunsa ta ɗora a ciki tana faɗin, "Lafiyar ta ƙalau." "Lafiyarsa dai ko? To Allah ya kawo mai albarka. Amin. Ya gajiyar biki?" "Lafiya ƙalau. Jikinka da ɗumi fa." "Kaina ke ciwo." "To koma baccin, zai daina. Ai tunda kin dawo na fasa baccin." Jin jikinta ya laushi, gashi ta yi haske sai ƙamshi take, sai ya fara shafa ta da wuri. "Bari na watsa ruwa, na gaji." Ta san in ta barsa gangara zai, sai ya ce ya kamata kan, sannan ta ɗauki trolley ta ta shiga ciki ko ina tsaf, kuma ta tabbatar Baba Ladi ke gyara. Bayan ta shiga sai ta yi wanka, nan ta sa gown mara nauyi ta fito falon kanta da hula. Kicin ta nufa, kallonta yana zuwa yana faɗin, "Ina zuwa, princess?" "Girki zan yi." "Ai na sauke miki girki a gidan nan don ki huta." "Ai ni kam girki na nake son ci." "Really?" ya tambaye ta yana kashe mata ido game da miƙewa ya nufe ta. Yana isa ya sa hannunsa a ƙugunta tare da janyo ta ya manna ta jikinsa. A hankali ya kama kunnenta da lips nata masu sanyi yar ta ji a jikinta, nan kuwa ya fara shinshina ta. Da wuri ta ja jikinta game da murmushi ta ce, "Ka jira zuwa dare zan baka tsarabarka." Janta jikinsa ya game da shafa ƙeyansa ya ce, "Ina jira." Nan kuwa duk suka fashe da dariya. Ita ma kashe masa ido ta yi ta game da ture su da duka hannu biyu ta nufi kicin ɗin tana murmushi. Shi bin bayan ta yayi da kallo yana faɗin, "Allah ya kai mu dare." Daga nan ya koma falo inda yake kallon channels na bal, amma hankalinsa duk na kan Hafsat da ke cikin kicin.
Ita ma in ta yi aiki kaɗan sai ta leƙo, nan ko zai yi murmushi. A haka ta dafa indomie ta fito riƙe da shi a hannu, tace, "Zo zo ki zo ki ci." Nufarsa ta inda ta zauna a cinye shi, shi ko ya ajiye plate ɗin a gefe yana feeding nata har ta ƙoshi, sannan ta sauke ajiyar zuciya game da kallon sa tace, "Ya jikin Ami?" Shi ma ajiyar zuciya ya sannan ya ce, "Da sauƙi." Ni ya ce zai tafi masallaci domin gabatar da la'asar, ita kuma za ta je cikin gida, ashe ma bai ji ta ba, nan ya mata blowing kiss ya fita. Sallar asar ta yi, sannan ta sa hijabi babba gudun kada a fahimci tana da ciki, nan ta nufi cikin gida, ba kowa a falon, sai ta ɗan kalli falon, ba abin da ya sauya. Ta juya za ta fita kenan sai ta tuna da Ammi, don haka ta nufi upstairs sai ɗakin Ummi. A hankali ta tura ɗakin game da shiga. Ammi na bacci. "Allah ya baki lafiya, Ammi," tana gama faɗa ta faɗa game da ɗan matsa mata ƙafa sannan ta fita. A hanya suka ci karo da Umma, nan ta mata kallon ƙasƙanci, ita ma su ɗin ko a jinta har ta yi nisa Umma ta ce, "Dakata." Cak ta tsaya. "Daga yau an dakata, an dawo da ke girki a gidan nan, tunda ke juya ta ƙila na fama da abin da ke cikin ta, don haka ko tsinke ba za ta sake ɗaga ba." "Na ji," Hafsat ta faɗa ba tare da ta kalle ta ta sauka sai apartment nata. Zama ta game da tagumi don ta san ba za ta iya jure aikin gidan ba, don duk abin da ke cikinta ita ma yana buƙatar tattali. Haidar ko bai dawo ba har aka yi magariba, nan tayi sallah tana jin kewan ƴan gidansu. Yanzu da tana da waya da ta kira Saudat ta ji yadda aka yi. Ana kiran Isha ta yi wanka game da sallah, nan ta tsaya a mirror ta kalli kanta, tabbas ta sha wuya, cikinta ta shafa tana jin farin ciki a zuciyarta. Nan ta shafa mai da Anty Bilki ta bata game da cire wani crazy sleeping dress, saboda shi da babu duk ɗaya na ne, fari tas underwear ta sa, sannan ta sa sleeping dress ɗin game da ɗaura igiyarsa, sannan ta je ta taje kanta, ta sake gashinta a baya, sai wani simple shoe da ta saka, nan ta nufi falo. Tana fita Haidar na shigowa, fasa yana kallon ta, ita kuma sai ta sauya tafiya zuwa na jan hankali da kuma rigima. Ai yana ganin haka ya riƙe ƙahon zuciyarsa don ji yake yana bugawa da ƙarfi. A hankali ya nufo ta ba tare da ya san inda yake zuwa ba, ita kuma bata fasa tafiyar ba. Yana isa gare ta ya riƙo hannunta yana kallon ta daga yatsun ƙafarta har tsakiyar kanta. "Baby, wannan duk wankan ni kika ma?" "Baka ga komai ba," ta faɗa tana nufar dining game da cewa, "Kai wanka sai ka zo ka ci abinci." "Wanka kawai zan yi, abinci kan ban da appetite na ci." "Allah ko?" ta tambayar tana zana ido. "Ya ilahi," ya faɗa sannan ya nufi toilet. Har ta gama cin abincin bai fito ba. Kashe komai na ɗakin ta game da nufar bedroom, direct ta nufa, nan ta feshe jikinta da turare da yawa, sannan ta nufi bedroom nasu. Tana shiga ta yi ma ƙofar key, daidai time ɗin ya fito daga toilet ɗaure da towel. Hannunsa ta riƙe game da zaunar da shi a bakin gado, sannan ta shafa mai cikin salon yaudara, sannan ta zauna a cinyarsa ta ce, "Sai bacci ko?" "Ai baki isa ba sai na gaisa da baby na tunda kika yi min alƙawari," ta ce game da ɗora yatsansa a lips ɗinta. A hankali ta ture sa ya kwanta, nan ta kwanta a gefensa ta sauke ajiyar zuciya. Juyawa gare ta yayi game da janyo ta jikinsa yana faɗin, "Nayi missing naki fa, I am all yours," ta faɗa tana shafa sajensa. Nan kuwa bai yi ƙasa a gwiwa fa ya fara aika mata da saƙonni, ita ma sai ta fara mai masa, nan kuwa suka rikice ma juna, a haka suka biya buƙatar su. Bayan sun yi wanka, Hafsat na kwance a jikinsa ya ce, "Baby, yau fa daban da kullum, na ji Anty Bilki ce ita take gyara ni." "To wallahi ko nawa ne zan ke biya kullum ki je, kuma antin nan taki tana da kyauta na musamman, so kake su kashe ni ko dan ita a zaton ta fyaɗe kai mun." Dariya duk suka yi, can ya ce, "Gani mayen mata ko wa ya sani," ta faɗa tana jan karan hancinsa. Shi kuwa shafa cikinta yana faɗin, "Nan da wasu months zan samu mai ce min dad. Insha Allah. Yauwa, ka tuna lokacin da muka yi can gidan ka ce zaka samo min silar ƙiyayyen nan? Ban manta ba, kuma na bincika, sai dai kashi mutum ɗaya ce za ta iya faɗa saboda ita san mafarinsa. Wace ce? Ammi, kuma a halin yanzu tana kwance. Allah dai ya bata lafiya." Amin, ya ce, sannan suka koma bacci suna maƙale da juna. Washe kuma bayan sun yi sallah sai Haidar ya koma bacci don yau kam ya samu bacci mai daɗi. Hafsat ko shiri tayi ta fita, nan ya ji rufe ƙofar ta da wuri ya miƙe har za ta fita falo ya ganta. "Ina zuwa da sassafen nan?" "Jiya Umma ta ce ni zan rinƙa girki." "Ba inda zaki je, amma ke ma ai cikin gare ki, su suna tattalin nasu, ke kuma naki kin bar sa ko oho ko to wallahi tun wuri ki koyi ƙwayatar ma kanki ƴanci a gidan nan. Bayan kai ma tsoron daɗin kake ji." Shiru ya bai sake cewa komai ba, sai jan hannunta ya game da rufe ƙofar suka nufi bedroom, nan ya sa ta bacci. Ta yi bacci bai fi 30 minutes ba ya ji ana knocking na ƙofar, nan ya nufa, yana buɗe ya ga Umma ce tsaye a falon. Ta ce, "Ina Hafsat?" "Ba ta jin daɗi." "To ta fito ta yi girki don ba wanda zai mata, gaskiya kam ba za ta iya ba. A bayan raina nan ga kai, yanzu kuma matarka zaka sa ta raina ni? Ba batun raini a nan, girki dai ba za ta iya yi ba. Ka ce na bata 5 minutes ta fito." Tana gama faɗa haka ta fice, tana Ta ji yadda yake ma ƙofar key kenan da gaske ba za ta je ba. Bayan ya koma sai ya shirin ta fita office na ya biya ta falo, ya ga yadda Umma ke cin uban aiki. Ai yau abu kaɗan za su yi ta zage su, ko zani ba su ɗaura ba da kyau ba sai ta yi masifa. Na ya gaida Daddy da ke falon. Aƙila na zaune a dining, Umma na bata abinci a baki, sai wani ɓata rai take. Da take don takaici cikin take, don duk da cikin da ke jikinta bai hana Khalil dukanta ba. Tana ganin Haidar ta fara murmushi, don ita san bata son ya san tana da ciki, sai cewa ta yi, "Ya Haidar, ina kwana?" Ciki ciki amsa da lafiya. Sai ta sake cewa, "Ya Haidar, Hafsat ta dawo ko labari babu?" To Aƙila, me ya gamin ki da juya tunda Allah ya baki? Ai ina ga kwanan nan za a zo ya sasso kawai a apartment nasu. Shi dai banza ya musu, yana gama ya je wajen Ami ya gaishe ta, sannan ya wuce. Hafsat na tashi bacci ta ga baya nan, sai kawai ta je ta brush, daga nan ta breakfast ta ci, sannan ta gyara waje. Bayan ta yi azahar tana kallo ta ji an banko ƙofar nan, Umma ta shigo tana faɗin, "Munafuka, to wallahi baki isa ba, dan Haidar ɗin kan a ƙarƙashin ubansa yake, ni har zan saki aiki ki ƙi." Shiru ta mata, bata ce da ita komai ba. To wallahi abincin dare ke zaki, in ba haka ba. Ta ƙarashe magana tana girgiza kai game da ficewa. Hafsat ko abincin ta take ci, sannan ta wanka, tana jin asar ta yi, ta ja ƙofar ta ta nufi cikin gida. Ba fa kowa a falo sai ma'aikata. Nan ta wuce kicin suka fara girki, Baba Ladi na taya ta a haka har 6 yayi. Haidar na fake nufi apartment na, sai ya ga bata nan, ya shiga toilet, duk bata nan, sai ya wanka sannan ya wuce cikin gida don ya tabbatar tana wajen. Umma da Aƙila na falo, ya wuce su direct kitchen ya nufa. Ma'aikata na ganin sa suka fita, shi kuma hugging na Hafsat yayi tana ta baya yana faɗin, "Baby, ashe kina nan?" "Eh wallahi, har ka dawo?" "Allah yayi baby na, lafiya ƙalau. Ka ci abinci ko?" "A'a, na zan taya ki aiki ne." Ta ɗibi cooler ɗin sai mu kai dining. Haka kwa suka rinƙa aiki, sai ta shige mata yake ko a jikinsa. Umma ku da Aƙila takaici kamar ya musu mutu. Suna gama jera ya ce, "Baby, mu je ki rage min gajiya kan su fito." Ɗan murmushi ta ce, "Silly you." Nan ya ja hannunta suka fita suka bar Umma baki buɗe kamar shashasha. Ko da suka dawo, serving nashi ke mata plate, tana serving har da manna mata kiss a forehead ko a jikinsa. Aƙila kamar ta haɗiye ranta. 3 days later, haka kullum Haidar ke maƙale ma Hafsat ya taya ta aiki. Aƙila ko ta gaji da ganin baƙin ciki, don haka yau tace ana gama breakfast za ta nemi mafita. Hafsat na serving nasa, Haidar ya shiga hugging nata yayi game da shafa cikinta, wanda Umma cikin kwana 3 ta lura yana yawan yi, yace, "Baby, na tafi office, ki lura min da kanki." "An gama baban baby." Sannan ya fice. Aƙila ko suna gama breakfast tace, "Wallahi Umma, ban san me yasa duk sanda na kalli Hafsat ba sai na ji na tsane ta kai, ko ba son ganin ta bana yi. An gama girkin ma da yau ta gama, kin jiya Umma, nagode." Aƙila baki ta lura da yanayin Hafsa, ko bata faɗa miki ba akwai wani abu? A'a, kamar me kenan? Ina zargin Hafsat na da ciki, dan daga yanayinta da kuma yadda ta ƙara haske, Haidar kuma kullum sai ya shafa cikinta. Kai gaskiya ba zan ce ba, dan ko hauka da ya ba zai bar ta tayi ciki ba dan tsoron Daddy. Ko ma yaya ne, ni kam zan sani. Tana gama faɗa haka ta yi kira game da faɗan maganin da take so a kawo mata har gida. Nan ko mai kawo musu drinks ya kawo. Bayan ya gama shigar da na cikin gida da kuma na Khalil, sai Umma ta ce ya cire na apartment na da duk ya bar milk kan ya sabo, don shi kaɗai Haidar ke sha. Haka ko aka yi, nan aka siya sa milk, sai yogurt, sai Pepsi guda ɗaya, don yanzu duk duniya ba abin da Hafsa ke so sama da Pepsi. Da farko suna mata ganin 'yar talaka ne, bata saba drinks mai daɗi. Sai Umma ta sa magani a ciki, sannan ta ba sa ya sa a fridge. Hafsat kuwa tana tashi bacci ta nufi fridge, gaba ɗaya ta buɗe babu Pepsi, sai a falo ne ta ga guda ɗaya, nan ta buɗe ba tare da ta duba ta fara sha. Sanda ta ji rabi ta ji kamar taste na ta ɗaci, sai ta kalli goron da kyau, nan ta ga akwai particles farare a ciki. Bayan ta sha da 'yar minti 10 cikinta ya fara ciwo, ba daɗewa ta fara bleeding, nan ta fara kuka azaba. Tana cikin haka Haidar ya shigo ya ganta cikin jini. "Hafsat, me ya same ki?" "Haidar, ina jin ciki na zai zube." Wani gumi ya fara haɗewa, sai ya ce, "Please kai ni asibiti." Tace, "Please kai ni asibiti, in cikin nan ya zube zan mutu." Da haka ɗaga ta da gudu suka fita apartment ɗin. Nan Umma ta gansa riƙe da Hafsat tana bleeding, sai ta ce, "Ashe dai akwai cikin, to alhamdulillah na zubar." Haidar ku a gigice ya nufi mota, ganin halin da suke ciki yasa direba buɗe masa mota suka shiga baya, shi kuma yayi driving nasu sai hospital. To masu sauraro, a yi mana afuwa, a nan za mu dakata, mu haɗu a shiri na gaba. Mun gode.